Mu magana akan sassan haihuwar mata. Wannan shine haihuwar sassar mace na waje. Wannan shine abin da ake kiran shi da mons pubis. Wannan kamar tudu ne a gaban mace da gashi yake rufewa bayan da mace ta balaga. Akwai laɓa guda biyu: akwai babba, shi ake sani da labia majora, akwai kuma karama laɓa, shine labia minora. Amma mu fara da labia majora din. Labia majora din gashi yana rufe shi yayin da yarinya ta balaga, amma labia minora din, wato karamar laɓa, shi gashi baya rufe shi. An kuma ya bambanta tsakanin mace da wata mace. Wasu gefen smooth yake tafiya, wasu yana dan karkace haka, amma duk wannan ba matsala bane, kowace mace ai daban take dama. Wannan shi ake kira urethral opening, kamar ƙofa ce ta inda fitsarin mu yake fita daga jikinmu. To wannan ƙofar tare take, hanya ce ɗaya da take connecting zuwa mara, wato inda fitsari yake ajiye a jikin ɗan adam. Nan shine ake kira da vaginal opening, nan ne ainihin gaban mace. To shi ma dai kamar wata hanya ce da yake haɗe da mahaifar inda ɗa yake girma har mace ta haihu. Kuma ta nan ne mace za ta haihu, jinin al'ada zai fita, ta nan ne mace za ta sadu, da kuma ta nan ne wasu duk ruwa na jikin mace yake samun hanyar fitowa. Kamar yadda na ce a baya, nan shine inda fitsarin mu yake fita, wato urethral opening. Gashi nan hanya ce da yake haɗe da mara inda fitsari yake tsaya. Daga gefe kuma nan ne vagina, wato gaban mace. Ga mahaifan nan a haɗe yake shi kuma da mahaifa, shine yake jona vagina da mahaifa.
Wannan ovary ɗin na mata duk wata yana fitar da kwai. Wannan kwan zai bi ta hanyar fallopian tube, shi wato kamar wata doguwar hanya ce wanda zai ɗauki kwan nan ya kai shi har cikin mahaifa. To a nan ne zai tsaya idan har ciki ya samu. To idan kuma ciki bai samu ba, shine duk wata mace take wannan al'adar na zubar da jini. Wannan shi ake kira da cervix. Wannan kamar wuyar mahaifan ce, nan ne yake ya shiga cikin gaban mace, sannan kuma wajen ne idan mace tana naƙuda nan ne zai buɗe har ɗa ya samu ya fito.
A nan amma abu ɗaya da ba mai faɗa a kai ba shine anus, saboda shine ake kira tubura. Yana da mahimmanci wajen kulawar gaban mace. Nan shi ake kira da anus, a nan shine rectum, ta nan muke bayan gida, wato abin da yake nufi da kashi. Na san da yawa kuce, amma ko da yake kowa yana kashin, ba abin kunya bane ko? To ta nan ne kashin mace yake fita. Yana da mahimmanci sosai mace ta san yadda gabanta yake, saboda me? Yana taimaka mata san yadda kanta yake, sannan kuma zai taimake ni, ya taimake ki wajen next videos ɗin da za su dinga zuwa, abin da an riga an yi bayanin sa a nan. So idan ke gani zaki ce, "Okay, na sani." To yanzu zaki iya tambayar kanki, wato na san yadda gabana yake kuwa? To wannan tambaya ce gare ku. Nan muka zo ƙarshe. Kar ku manta ku biyo ni, ku nuna 'yan uwanku mata inda duka za mu koyi darussuka iri-iri. Na gode.